Kokari suke su tuba. Wato bawa wanda yake aikata sabo, abin da ake so kullun ya tuna girman azabar Ubangiji da tattali na azaba da ya ga masu irin aikata sabo din. Sai wannan ya sa ya firgita, ya tsorata, sai kuma ya tuna faɗin rahama, sai ya tuna cewa ashe idan na tuba kuma za a karɓa. To sai ya ƙoƙarin tuba gaba ɗaya ko rage yawan sabon. Zai wahala kila mutumin da ya saba waɗansu ayyuka na barna guda 10 ya tuba gaba ɗaya gare su lokaci guda. Akan samu masu irin wannan imanin wanda suke saduda gaba ɗaya, amma alal aƙalli ka tuba daga mafi girman su, mai bi musu, mai bi musu, mai bi musu. Ka zaɓi laifukan da suka fi kowanne girma, ka yi ƙoƙarin hana kanka su. Bayan wata ɗaya ka zaɓi wanda yake bi masa, bayan wata ɗaya ko bayan kwana kaɗan, bayan waɗansu lokuta ka zaɓi wanda yake bi musu, har sai ya kasance Ubangiji ta'ala ya kankare zunubinka. Kuma kai ma mai wa'azi haka ya kamata ka ja hankalin mutane. Kada ka ɗauka cewa mutumin da yake laifi 10 sharaɗin a karɓi tubansa sai in ya daina yin dukkan laifi guda 10. A'a, kowane laifi shi kaɗai a karan kansa laifi ne. In ya tuba ya daina shi, ko da yana yin ɗayan baya hana a ƙi karɓan tuban da ya yi daga wannan ɗayan, domin kowanne laifi ne da za a yi hisabi a kansa a karan kansa shi kaɗai. Rarragewa ɗin tana taimakawa mutum ya tuba gaba ɗaya. Rashin ragewa ɗin na sa zuciya ta ƙeƙashe, ya kasance ta bushe ba ma ta jin wa'azi. Sai kai wa'azi sai ya shiga ta kunnen dama, ya shiga ta kunnen hagu. Ina fata an fahimta. Ubangiji ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Kafin wannan hadisi ya tabbata cikin sunan na Abi Dawud da Ibn Majah da waɗansu daga cikin malaman hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba bawa da zai yi laifi, bayan yayi laifin da dama ta kama shi, sai ya je yayi tsarki, sai yayi sallah, yayi istighfari, face sai Allah ya gafarta masa wannan laifin da yayi. Kayi wani laifi yanzu ko kin yi wani laifi, nadama ta kama ka bayan kayi laifin, sai ka tashi ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, sai ka yi sallar nafila raka'a biyu fi ayyi waqtin min laylin aw nahar, saboda so kake ka tuba daga wannan zunubin. Sannan sai ka roki Allah gafara zunubanka. Manzo Allah ce duk wanda ya haka Allah zai gafarta masa.